Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Muhammad Awal Suleiman ne tare da Muslim Muhammad Yusuf ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau daga nan Daily Trust. Sau da dama za ka ji ana ƙorafi akan cewa ana shan magani akan wata cuta amma maganin ya ƙi aiki. Wani lokaci kuma a ce a da maganin yana aiki amma yanzu ya daina. Wannan bai taƙaita ga wani yanki na al'umma ba, ana samu a tsakanin maza, ana kuma samu a tsakanin mata, yara da manya. Menene abin da ke hana magani aiki a jikin ɗan adam ne? Shirin Najeriya a Yau ya tattauna da waɗansu da suka bayyana mana alaƙarsu da wani magani da a da yana musu aiki daga baya kuma ya daina. Ya kuma tattauna da wani likita domin gano bakin zaren. Da farko ga muryoyin waɗansu da suka bayyana mana yadda ta kaya tsakaninsu da waɗansu magunguna.
Eh to, kamar ni na kai a kusan shekara haka ina fama da mura da tari. So abin da na ringa yi a wannan lokacin, tunda na je a asibiti aka bani wani magani haka. So sai na ga maganin ya yi min aiki sosai, irin da na sha sai na warke na wannan lokacin. Daga baya kuma sai abin ya zo ya ƙara cigabawa. So baya da ya ci gaba, tunda na riga na lura cewa wannan maganin ya min aiki, sai ban ma ƙara zuwa asibiti na yi musu complain ba. Kai tsaye kawai in na tashi sai dai in je in siya wannan magani in ci gaba da amfani da shi na mura da tari. So daga baya ko da na je na yi complain, sai irin aka hana ni shan wannan maganin because yadda nake ta ta'ammali da shi sai ya zama mun tamkar ya daina min aiki, ba irin aikin da ya kamata ya min yake yi ba. So kwata-kwata sai ya zama kawai ko na sha shi ba zan samu result ɗin da nake samu a baya ba. Gaba ɗaya sai ya daina min aiki completely. So sai aka hana ni in yi amfani da waɗannan magungunan da mura da tari ne lokacin suka taso ni gaba nake ta amfani da shi, kuma asibiti suka hana ni saboda yadda na dinga shan su ba bisa ƙa'ida ba. A maimakon lokacin da in zan yi bacci, saboda yadda tarin yake matsa min da mura, a maimakon idan zan sha kaman tablets ɗin guda ɗaya sai in sha guda biyu. Shi ma na tarin, a maimakon in zan sha kaman 5 mil ne sai in sha 10 saboda ban iya samun bacci yadda ya kamata da daddare. To amma in na sha ɗin sai in ga na ɗan samu sauƙi. To daga baya kuma ina ga sai na yi abusing ɗin maganin, sai ya zo ya kai stage ɗin da ma kwata-kwata ya daina yi min aiki, wanda har ya kai dai asibiti suka ce for now dole in bar amfani da maganin pending on lokacin da maybe dosage ɗin da nake sha zai dawo ya fara yi min aiki ba kamar saɓanin yadda yake min a baya ba.
Sunana Khadija, kuma a gaskiya yanda abun ya faru shine daga farko ina ɗan fama da irin ciwon depression haka, yana yawan damuna. So da na je asibiti, don abun ma ya kusan ya maida mun kamar hauka haka. So da na je asibiti sai suka bani magani, da suka bani magani suka ce in rinƙa sha, suka samun lokacin da zan sha. So ni kuma da na anso maganin nan na dawo gida, so idan ya tashi min haka bana iya jurewa in bari a'a sai lokacin yayi, a'a kawai sha nake daga na ji zan sha. Daga na ji zan sha, kuma gaskiya bana bin ƙa'ida. Suka ce in sha wannan biyu wannan ɗaya dai haka time to time da time ɗin da suka bani. To gaskiya ni in na tashi sha, gaskiya overdose nake sha. Saboda ina gani idan ban sha wani overdose ɗin ba, ba zai yi min ba. To ina haka ina haka abun ma har ya bi min jiki yanda kawai haka kawai ma zan iya ɗauka in fara sha. So dai abun ya zama min kamar wani addict dai haka na saba. So daga nan shi ma ɗin dai na gani dai sai a hankali, kuma shi ma yana so ya min causing ɗin wani abu daban kuma a jikina. Na fara jin ɗan waƴansu canji canji haka, sai na je asibiti na gaya wa doctor, na yi consulting ɗin doctor. So shi kuma doctor ɗin sai ya ce to shi kenan. Na mai bayanin duk abin da ya faru, sai ya bani maganin da zan sha saboda in rage wannan abin da nake yi. Dan ya ce idan bai yiwu ma ba flushing za a zo a yi min saboda I'm addict, na riga na saba. So da maganin dai da ya bani kam gaskiya da na dawo kuma ya ce in daure ko da na ji kar in sha. To sai haka nan dai na daure, ba don ina so ba. Haka nan dai na daure Nake shan maganin nan dai nake ɗan samun sauƙi kaɗan kaɗan nake samun sauƙi. Sai abun ma ya kai ga har wata rana ma in ban sha ba a ranan ma irin bana damuwa ba kamar da ba. To wannan shine abin da ya faru da ni kenan.
Muryoyin waɗansu bayan Allah kenan da suka bayyana mana abin da ya shiga tsakaninsu da waɗansu magunguna da suka daina yi musu aiki. Shirin na tafe da tattaunawa ta musamman da wani likita akan wannan batu. Ku dakace mu. Shirin Najeriya a Yau kuke sauraro daga Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shafinmu na aminiya.ng ko kuma a shafukanmu a kafafen sada zumunta kamar a facebook.com/aminiyatrust da kuma ta twitter.com/aminiyatrust. Ko ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple Podcast ko Google Podcast ko Buzzsprout ko Spotify ko kuma ta TuneIn Radio, sai kuma ta Trust Radio ta kafar intanet a trustradio.com.ng da kuma ta waɗansu tashoshin FM abokan hulɗarmu a sassan Najeriya. To madalla, kafin yanzu kun saurari waɗansu bayan Allah da suka bayyana mana abin da ya shiga tsakaninsu da waɗansu magunguna da suka daina yi musu aiki. Yanzu sai ku gyara zama domin sauraron tattaunawarmu da wani likita.
Ke sunana Dr. Muhammad Alhashim, ni likita ne a sashen da ya shafi cututtukan kunne, hanci, makogaro na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, sannan kuma malami a tsangayar koyar da ilimin likitanci ta Jami'ar Bayero da take Kano. To, abin da yake faruwa shine wato abin da a kimiyyance muke kira da drug resistance.
Na'am.
Drug resistance musamman kuma yakan faru ne ta wasu dalilai da dama, saboda idan mun fi ganinsa kuma a ɓangaren da suka magungunan da suka shafi ƙwayoyin cututtuka. Kuma shi yawanci za ka ga ba wai mutum shi kaɗai yakan shafa ba, kusan sai a ce al'umma abun yake haifarwa haka. Saboda in ka lura zamantakewar mu ta nan dama cututtukan da suka fi shafar mu wanda suka fi mu'amalantar mu yau da gobe, misali malaria, cututtukan tari, cututtukan gudawa, HIV. So cututtuka ne da suke ƙwayoyin cututtuka ne suka haifar da su, saboda haka magunguna ake sha wanda za su kashe wannan ƙwayar cuta kai kuma ka samu sauƙi. To abin da yake faruwa shine yawanci saboda yawan shan da mutane sukan yi wa maganin, sai ka ga mutane wasu saboda sun san maganin ma sai su sha da kansu.
Na'am.
Haka kawai mutum sai ya dinga sha ya dinga kamar ya ba kansa rigakafi. To yau da gobe ita kuma ƙwayar cutar sai ta canza siga. Tunda shi maganin zai same ta ne ya aiki a kanta ta wani irin siga. To idan ta gano cewa ga yadda yake bi ya halaka danginta, to yawanci Allah ya hore musu wannan abun na su canza tsarin halittarsu yadda shi maganin in ya zo ba zai aiki ba. To yawanci haka ne yake faruwa.
To likita, tunda misali idan mutum ba shi da lafiya ai dole ya sha magani, yanzu kuma ka ce misali yawan shan irin magani kala ɗaya akai akai wani lokaci ko ba likita ne ya ce mutum ya sha ba sai ya sha. To me ya kamata mutane su yi domin ya zama cewa in sun sha magani ya riƙa musu aiki?
Eh, wato ai shi abun ma wato ya zarta haka, tunda kaga tun farko da aka samu da duniya ta gano wato ita wannan ƙwaya da ake kira antibiotic, yawanci wanda suke karkashe ƙwayoyin cututtuka, sai ake ganin kamar an tsira. Tunda da can kafin ma a same su, irin wannan cututtukan da muke da su yau da gobe kisa suke yi, tsoronsu ake ji. Kuma aka samu aka binciko a wannan ƙwayoyin magungunan da ake kira antibiotic, sai ake ganin kamar an tsira. Sai daga baya, bayan an ɗan ɗau lokaci ana amfani da su, sai a gane ai su kuma ƙwayoyin cututtukan suna canza fasalinsu. To ai matsalar duk maganin da kake gani za a sha shi yau da gobe. To ita ko ƙwayar cutar nan cikin wani lokaci insha Allah za ga ta samu hanyar da za ta bi ta kewaye shi. Saboda haka ba wai mutum ma ya sha haka kawai ba ne, hatta mu kanmu magungunan da muke rubutawa an ka kalla bayan shan da mutane suke yi da kansu, magungunan da muke yawan rubutawa su kansu yau da gobe. To shi ma yana iya sawa ƙwayar cutar ta gano ana yawan amfani da shi ta canza fasali. Saboda haka sai ka ga abun ba ma kawai ga ya tsaya ga wannan ba ne. A'a, Yawanci akwai ma lokacin da idan aka kawo mara marasa lafiya, sai kaga cewa ba za mu ba su magani wanda ƙwayar cuta take sensitive ba saboda ba lokaci. Dole kuma sai ka ɗora shi akan wani maganin da zai maganin wannan ƙwayar cutar a bisa nazarinmu na yankinmu. To sai ka ga saboda su ita ƙwayar cuta an raba ta, akwai kaso biyu da suke muke kira gram positive da negative. To muna ba da maganin da zai shafe su gaba ɗaya. To irin wannan ma yawanci saboda yau da gobe da muke bayarwa mu kanmu likitoci, sai ka ga ita ma ƙwayar cutar ta zo, wannan maganin da ake bayarwa ba zai aiki. To ala kulli hal, kamar wannan tambayar da kai cewa me ya kamata mutum ya yi, to gaskiya dama mutum in ba shi da lafiya, a matsayinsa na marar lafiya, asibiti ne ya dace da shi. Mu kuma a tsare-tsaren aikin asibiti, yawanci idan mutum ya zo akwai gwaje-gwajen da akan gano cutar da yake yi, har ma a gano maganin da ya kamata a bashi. To abin da ya fi dacewa kenan, tunda akwai abin da muke kira culture and sensitivity. So mutum in ya kamu, in cutar tari yake, ana iya ɗaukan majinarsa misali, za a iya gwada a ga wace ƙwayar cuta ce, a shuka ta, ko in ce a dasa ta ta fito, a kuma gano irin maganin da za ta yi amfani zai mata illa wanda zai kashe shi ne muke kira sensitivity. To kaga in aka yi amfani da wannan, sai a ɗora mutum akan wannan maganin, to insha Allah sai ga ya kashe. Haka ma ga wanda suke gudawa, ana iya ɗaukar bayan gidansu, shi ma za a iya culture a sensitivity a gano wace ƙwayar cuta ce a bashi. Wanda suke ma akwai abin da muke kira septicemia, ƙwayoyin cututtuka da su bi jinin mutum gaba ɗaya su kewaye shi, to shi ma ana iya yin blood culture. So in dai ƙwayar cuta ce, ba inda ba a bi. Yanzu misali HIV, HIV ita sai ta zama notorious, amin, sai ta zama mai gaddama sosai, saboda ita da ta tashi ma yadda take juyawa gaba ɗaya, in ta gano magani ya mata illa, sai ta canza sigar gaba ɗaya ma fiye da wancan. Waɗancan sauran bacteria yawanci su in suka canza siga ma, in muka haɗa musu da wani maganin yakan ya kashe su da wuri. To amma ita tana ji lokaci ɗaya take canzawa. Misali shi yasa zaka ga ana cewa ba magani. Waye ba maganin da zai kashe su ba ne, ita saurin canza sigar ne da ita. Misali in ya zo tana ji ta yi cikin nasa, nan da nan sai ta juya maganin, a maimakon ya mata illa ma sai ta ne shi wani abu. Saboda haka suke yi yawanci in maganin ya zo, wani daga bangonsu da muke kira cell membrane zai acting, a nan zai yi aiki ya fasa ta. Wasu kuma sai kaga sai ya shiga cikin can cikin su inda muke kira intracellular space, a nan zai yi aiki, wani ya hana ta yin wani aiki. Haka dai ake wa ƙwayoyin cututtuka. To yawanci in suka ji ya je nan sai su murɗa, sai su juya, in ya zo maganin ma bai ko shi su mai shi ya daina aikin. To ita tana da wannan al'amuran da dama, shi yasa sai kaga ita ba ta samuwa. Kuma dama ita misali HIV tana ɓangaren abin da muke kira viruses, yawanci magungunan su ba su cika yi musu ba, saboda su ba cikakkun halittu ne kamar sauran bacteria ba. Halittar su ba ta kai ta bacteria girma ba, saboda maganin da zai musu aiki ma daban yake.
Masu sauraro, da wannan bayani na Dr. Muhammad Gazali Hashim da ke asibitin Aminu Kano, shirin Najeriya a yau na wannan lokaci ya kawo ƙarshe. Sai mun sake haɗuwa da ku a shiri na gaba da izinin Allah. A madadin abokin aiki na Muslim Muhammad Yusuf ne, Muhammad Awal Suleiman da na shirya kuma na gabatar nake sallama da ku daga nan Daily Trust. Ku huta lafiya.